Subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ko ta haka ne kaɗai za ka dinga samun kyawun rahotannin namu da zarar.
Tarkashi ana wata ga wata. Masu saurare, a yanzu dai har da Bello Turji Kacalla ta kaɗa, idanuwansa sun fito. Masu saurare, biyo bayan jin zafafan kalaman Janar Christopher Musa game da cewa tabbas a yau ɗin nan sai sun kawo gawar Bello Turji Kacalla. Masu saurare, a yanzu ma fa a cikin ma yanzu maganar da ake fa, ba san ma inda Bello Turji yake ba, ya gudu. Masu saurare, sannan kuma haka za ku ƙara jin cewa gwamnatin Zamfara Dauda Lawal suna wato dai zargin ɗan ƙaramin ministan tsaro wato dai Bello Matawalle da goyawa 'yan ta'addar ƙasar ta Najeriya baya, tare kuma da wato dai fa zargin cewa shine nan wato dai shine nan wanda ya ɓoye shi a gidan gwamnati. Masu saurare, duk wannan dai haka zalika za ku ƙara jin cewa wato dai sojan ƙasar ta Najeriya sun samu gagarumar nasarar hallaka wato dai Kacalla Makore bayan da masu saurare ya tafi hanyar zuwa faɗauko gawar wato dai Sani Bala ko wanda wato dai sojoji suka hallaka shi na Najeriya. Masu saurare, su ke zama tsaf domin cin kalar wannan labaran namu kyawawa a halin yanzu. Masu saurare, amma kafin nan zan so da kasance wannan shine bakin zan ku na farko tashar mai kuma albarka da ku subscribe tare ku nan da mana alamar ƙara sanarwa fa kamar haka. Yanzu kuma ga ci gaban rahotannin. Shahararren da ƙasar Najeriya Bello Turji Kacalla wanda ake neman sa ruwa a jallo a sojojin ƙasar ta Najeriya. Masu saurare, bayan fitowar zazzafan bidiyon wato dai Janar Christopher Musa, masu saurare, tabbas wannan al'amari ya matuƙar wato dai fa firgita Bello Turji Kacalla da yaransa, yayin da masu da a halin yanzu cikin ma fa abin da ake ciki masu saurare ba san inda suke ba. Shi kuma dai masu saurare, a nashi ɓangaren wato dai Bello Matawalle ɗan ƙaramin ministan tsaron ƙasar ta Najeriya, masu saurare, shi ma fa yanzu cikinsa ya fara ɗora ruwa sakamakon yadda masu saurare firgici ya ɓarke tsakaninsa da kuma dai fa Dauda Lawal, wato dai gwamnan jihar Zamfara. Bayan da masu saurare gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal a halin yanzu ya fito fili ya ce bayyana cewa tabbas fa akwai sa hannun wato dai ɗan ƙaramin tsaro game da wannan al'amari na ta'addancin jihar ta Zamfara. Shi kuma dai masu saurare, a nashi ɓangaren wato dai gwamnan jihar nan ta wato dai Katsina, wato dai Malam Umar Dikko Radda, masu saurare, shi ma fa ya fito ya yi fa zafafan kalamai tare kuma da cewa tabbas masu saurare malaman addinin musulunci su fito fili su gaya wa wato dai mutane gaskiya wani wannan wato dai al'amari da ke taukana wato dai na mantuka da kuma dai fa 'yan jihar tashi ta Katsina. Masu saurare, tabbas wato dai Malam Umar Dikko Radda ya yi zafafan kalamai tare kuma da zafafan maratanai game da wannan al'amari da ke taukana a ƙasar ta Najeriya, musamman ma a yankin nashi na jihar tashi ta Katsina. Tabbas masu saurare, kamata ya fa wato dai a jinjina wa wato dai Malam Umar Dikko Radda, Allah ya ja zamaninsa. Masu saurare, amma kuma in ba ku manta ba, kwanakin baya bayan da aka kawo sojojin ƙasar ta Najeriya jihar nan ta Zamfara, ɗan ƙaramin ministan tsaro wato dai Bello Matawalle ya fito fili ya bayyana cewa tabbas fa duk wanda ya wato dai gaya musu inda za a samu Bello Turji Kacalla, tabbas fa iya da kyautar naira kyauta miliyan 20. Masu saurare, ashe fa duk wannan wuri-wuri aka yi da wasan ɓuya don masu saurare in ba ku manta ba, wato dai shaɗin musulunci Murtala Asada Suna dama ya fito ya tona asiri, dama ya ce tabbas wasa aka yi da hankalin mutane da kuma dai wuri-wuri gurin ganin cewa masu saurare an kautar da hankalin al'umma game da wannan al'amari da ke wakana tsakanin Bello Turji Kacalla da kuma dai fa wato dai da ƙaramin ministan tsaro Bello Matawalle. To masu saurare, Allah sa dai mu dace. Masu saurare, kan nan ma kawo ƙarshen labaran namu a yanzu, sai mu tara a cikin labaran namu na anjima domin kawo muku wasu har labaran. Masu saurare, muna masu saurare mu huta lafiya, sai kuma mu cika da kyau da imani. Amin.